Lórí ọ̀lànà aṣíwájú mi yẹjú àwa ọlọ́dẹ dààmú aṣíwájú.
Yanzu na ga wata jarida, mai girma mataimakin shugaban kasa yana wa 'yan Najeriya bayani cewa in Allah ya yarda mai girma Tinubu in ya koma kan kujerarsa, 'yan Najeriya za su ci gajiyar wannan zaɓe karo na biyu. Yana nuna 'yan Najeriya cewa abin da ma ba su gane ba na matsalolin Najeriya yanzu sun gano, suna kan hanyar warwarewa. Kuma dama in ka zo gari, ai sai ka girma a garin, ka daɗe a garin, kake ƙara sanin garin. Ko da dai garin garin ku ne. Wannan Kabiru, mun gode a mataimakin shugaban ƙasa da wannan kalamai.
Alhaji Garba, wanda ya ɗau bashin ka ajiya ya kasa biya, ya sake zuwa zai ɗauka yau, ya ce gobe zai biya ka, za ka ƙara bashi?
To sannan ya ɗauka jiya ba yadda zai yi biya, yanzu kuma ya ƙara shekaru ya samu jari. Ba laifi ba ne in bashi dan watakila yanzu zai iya biya in da bai biya ba. Ai jiya daban yau daban, ko Kabiru?
Na'am.
Ba kuma lallai ne yadda aka samu jiya a ce lallai haka yau za ta zama ba. Yadda kuma aka samu yau ba lallai a ce haka jiya take ba. Al'amarin Allah yana cancanza kuma bare
Da mai zuma da mai maɗi, wanda yake fara sayarwa a kasuwa?
Mai zuma ne yake sayarwa, kuma mai girma shugaban ƙasar Najeriya ai ba ma an fito an faɗi wannan ba.
To amma dai 'yan Najeriya sun ce zaman sukari ne, ai ba zuma ne ɗan gaske ba.
Ikon Allah sai kallo, duk al'amarin Allah da kake kallo, ka yi addu'a, kai fatan alkhairi, duk inda kake sai ya tadda kai, kowane irin alkhairi sai ya same ka. Ai matsalolin Najeriya muna ta addu'a, kuma kullum ta Allah shugaban ƙasa ba zaune yake ba.
Garba Kore ya ce masu yin bore suna tara kirare domin ture gwamnatin Tinubu su sani cewa a wannan tsari sun makara. Domin da rijiyar kwale da ke shayar da mutane ruwa a cikin gari, a sani cewa da ikon Allah ta fi ƙarfin gugan magauta.
Yanzu na ga wata jarida, mai girma mataimakin shugaban ƙasa yana wa 'yan Najeriya bayani cewa in Allah ya yarda mai girma Tinubu in ya koma kan kujerarsa, 'yan Najeriya za su ci gajiyar wannan zaɓe karo na biyu. Yana nuna 'yan Najeriya cewa abin da ma ba su gane ba na matsalolin Najeriya yanzu sun gano, suna kan hanyar warwarewa. Kuma dama in ka zo gari, ai sai ka girma a garin, ka daɗe a garin, kake ƙara sanin garin. Ko da dai garin garin ku ne. Wannan Kabiru, mun gode a mataimakin shugaban ƙasa da wannan kalamai.
Alhaji Garba, wanda ya ɗau bashin ka ajiya ya kasa biya, ya sake zuwa zai ɗauka yau, ya ce gobe zai biya ka, za ka ƙara bashi?
To sannan ya ɗauka jiya ba yadda zai yi biya, yanzu kuma ya ƙara shekaru ya samu jari. Ba laifi ba ne in bashi dan watakila yanzu zai iya biya in da bai biya ba. Ai jiya daban yau daban, ko Kabiru?
Na'am.
Ba kuma lallai ne yadda aka samu jiya a ce lallai haka yau za ta zama ba. Yadda kuma aka samu yau ba lallai a ce haka jiya take ba. Al'amarin Allah yana cancanza kuma bare
Da mai zuma da mai maɗi, wanda yake fara sayarwa a kasuwa?
Mai zuma ne yake sayarwa, kuma mai girma shugaban ƙasar Najeriya ai ba ma an fito an faɗi wannan ba.
To amma dai 'yan Najeriya sun ce zaman sukari ne, ai ba zuma ne ɗan gaske ba.
Ikon Allah sai kallo, duk al'amarin Allah da kake kallo, ka yi addu'a, kai fatan alkhairi, duk inda kake sai ya tadda kai, kowane irin alkhairi sai ya same ka. Ai matsalolin Najeriya muna ta addu'a, kuma kullum ta Allah shugaban ƙasa ba zaune yake ba. Yana nan yana matsalar Najeriya kuma yana ƙoƙari dan abubuwa da yawa yana cin karimin nasara, yana cin nasara.
Alhaji Garba, me yasa baki ya fi aljihu cin bashi ne a wannan zamanin?
Shine mai karambani ai. Ai dan adam ma lokacin da aka ce ga amana ga kowa, kowa ce ai ba zai iya ba, dan adam ya ce zai iya ko? A gurin Ubangiji. Haka yi kinkimo amana ito duniya, to Allah ne zai taimake shi. Allah ka ƙwace
To da yake kana maganar shugaban ƙasa magarza ya jiha Anambra.
To.
Soludo ya ce shugaban ƙasa Tinubu hakika abin zaɓe ne domin ya fitar da shi kunya wajen samar da aikace-aikacen ci gaba a jiharsa da yankinsa baki ɗaya.
To kowanne gwamna ma zai faɗi gaskiya haka zai faɗa, ba wai gwamnan Anambra kawai ba, kowanne gwamna yana alfahari da Tinubu. Domin Tinubu bai riƙe musu haƙƙinsu ba, laifinsu ɗaya a gurin Tinubu da basu bai ƙananan hukumomi nasu haƙƙin ba. Kuma kaga kullum ta Allah yana cewa a saki kuɗi zuwa ƙananan hukumomi, saboda talakawa su samu su warwasa. To gashi nan kullum muna roƙon su, abin da Tinubu yi musu bai tare musu komai ba, yana ta ƙoƙari. Gwamnan Anambra muna godiya. Kowanne gwamna.
Alhaji Garba, tambaye ka.
Kafin gwamnan Anambra ya faɗi wannan ma, gwamnan Neja ya fito ya faɗa a duniya ai. Ka tambaye
Alhaji Garba, tambaye ka, na ji kana ta
Bismillah Kabiru, Bismillah Kabiru.
Ka taɓa jin dillalin gida da aka bashi ya saida ya ce kwanan rufin bashi da inganci?
A'a, zai iya faɗa mana in ba da inganci, in kuma yana da inganci me ya kawo magana ba da inganci? Me ya kawo maganar?
Shi dai ai dillali kullum burin sa sai a bashi lada, ko mai zai faru ya faru daga baya ne.
To shi dillali ya ce ka saya, kai mai sayan gida baka da hankali, ba duba za ka yi baka saya? Cewa haka sai ka saya abin da ya fi
ƙarfin Ana nufin yanzu a ɗauki kalaman gwamnan jihar Anambra a matsayin kalamai, amma ka yarda da su kenan?
A shi da ya faɗa ya san gaskiya ya faɗa, mu ma mu biya mun san gaskiya ya faɗa, amma ai ba kowa zai yi Tinubu ba, ko mai za ka faɗa mutanen Najeriya wani ba zai zaɓi Tinubu ba, amma masu zaɓen Tinubu sun fi yawa. Me ya abin zafi a ciki Kabiru, me ya abin zafi? Dole ya kowa ya zaɓa, cewa aka dole sai kowa ya zaɓi Tinubu? Ai kai kana son kullum ka dinga wannan magana. Mu fa muna bayyana ra'ayinmu ne da manufofinmu ko?
Mai girma gwamna ya fito wannan magana ne zuciya ɗaya don 'yan Najeriya su gane cewa akwai alkhairi a tafiyar ne.
Mutane kowa na buƙatar inuwa, amma me yasa kalilan kaɗai ke iya shuka bishiya?
To ai ya danganta ga damar da suka samu ta shuka bishiyar ko? Amma kowa ka ganshi a gidansa yana ƙoƙarin ya dasa inuwa ko dan ya huta. Ita wannan magana da kake kallon ka dasa inuwa ai kanka kaiwa kuma koya ma yake.
Ai wani 'yan Najeriya daga suna yin magana a bana.
To.
Sai ka ce kun dage kuna buƙatar ƙuri'a, amma alƙawarin jiya ba cika ba.
Wannan magana bara ma an gaya wa na bara, wanda suka yi mulki a baya ma an gaya musu. Ai alkawari cika alkawari ikon Allah ne. Kuma abin da za mu iya yi mun yi. Najeriya mun gaya mutanen Najeriya ga ƙoƙarin da za a yi, ga hanyoyi nan ana ta yi. Harkar tsaro kuma ana ta yi ba zauna ba. Ai gamawa sai Allah, shi yake fara shi yake gamawa.
Bishiyar da ganyenta ya bushe kuma ta daina sabo, mai take jira?
Sara take jira, Kabiru, sai a sare ta.
Iye.
In ma ba a sare ta ba za ta faɗi. Me ya kawo wannan magana, Kabiru?
'Yan Najeriya suka ce ku za su sare bishiyar ku, sun gaji.
Ai ba za mu zauna dindindin har abada ba. Amma dai dole a bamu da iya lokacin mu. Allah shine zamani. In Allah ya yi Tinubu zai shekara 8, ko ba bakin cikin mutum ya Tinubu ya shekara 8 yana mulki. Amma kuma in Allah bai bi duk soyayya da muke so Tinubu ya ci gaba ba zai ci gaba ba. Al'amarin Allah muka barwa da mu da masu kinsa, da mu masoyansa da
Alhaji Garba ɗan Hausa bai magana.
Ya ce mai?
Idan ka rena ƙaya, tafiyar ka ce za ta tsaya a hanya.
To ai ba ma mu raina kaya ba mu, shi yasa tafiyar mu take tafi miƙe. Kamun nan kullun akan hanya muna kan hanya kuma za mu je inda za mu
Ai da kake cewa sai kun shekara 8 a wannan tafiyar birin a yashi.
Eh, Allah ne zai yi ai, ba mu ne za mu yi ba, ikon Allah ai sai kallo ko ya za ka yi, ko kana so ko baka so 8 za mu yi da ikon Allah tunan mu ya yi 8.
Ina so ko suna so, ka gyara maganar nan na baba.
Ko suna so ko ba sa so, eh kai din da kake wakiltar su ai sarkin karambani. Mu dai Najeriya sai Tinubu, ba haka muka ce ba, Najeriya sai Tinubu in Allah da
Sai ce noma kuke a ruwa ba a gane tsimbiri.
Ikon Allah shine abin kallo. Kaga kowa tasa ta funshe shi. Eh, kowa ya ji da tasa. Amma dai wallahi ba za mu zaɓi ƙarya muna kallon daidai ba, kuma ikon Allah ne komai. Allah ya ba mu dama don ikonsa.
Aka ce ba kowace ƙofa ake bugawa da hannu ɗaya a buɗe ba, ka yarda da wannan magana?
Ai ba haushe ne yi ta sai in saurare ta in ji mai tahara.
Shugaban APC na ƙasa nan Tawi ya zarci Sanata Rufa'i Hanga a gidansa da ke Abuja. Wani ya ce wannan ya nuna kullum sai da karo-karo za ku yi nasara kenan.
Ai da karo-karo giwa tafi kowa, haka Bahaushe yake cewa. Ba laifi ba ne. Mun gode wa nan Tawi. Shi ne cikin shugaban jam'iyya ai ba girman kai babu jiran sai an zo, shi yake tafiya neman jama'a. Daman wannan isa yake nema ba shi yake samu ba. Ai na zaune ba zai ga gari ba, Kabiru. Mun gode wa nan Tawi. Cikar shugabancin jam'iyya shine ka bi kowa ka kai masa ziyara, ka girmama kowa, ka mutunta kowa. To duk inda kake ko za a same ka na kowa, kuma kowa zai zo ya tafi da kai. Ai shi ba ai abin da muka kallata ba. Nan Tawi ko ba a ce je ka ba ma, ai mutuntawa da shekaru irin na Rufa'i Sani Hanga da irin yaudarar da aka yi mar. Akwai buƙatar shugabannin jam'iyya su kai mar ziyara. Muna buƙatar sa, mu ba mu raina shi ba. Da a cikin mu yake daman da yanzu ma bai huta ba da ya biyo gwamna.
Amma Alhaji Garba, idan gishiri yawa a miya menene zai faru?
Miya ɗaya ko da ya ƙara ruwa ko ta kishawo, me za ka yi wannan magana?
An ce da garin ɗauke-ɗauken ku wata ran sai kun ɗauko ƙayar da za ta hana ku tafiya.
Jam'iyya ta jama'a ce, jam'iyya ta jama'a ce. Kaga ya nan yanzu in shekaru ake kallo. Ai Abba Gida Gida duk ya ɗara su dabara, ya ɗara su sanin ya kamata. Amma dai kaga mu ba za mu raina ba. Tunda yanzu ya gano gaskiya shi. Muna buƙatar Rufa'i Sani Hanga jam'iyyar APC. Nan Tawi mun gode maka. Shugabanci ya cika, ka cika cikakken shugaba mai adalci, mai newa jam'iyyar APC mutane. A nemo shi ya dawo. Ba komai.
Amma Alhaji Garba tambaye ka.
To bismillah.
Me yasa talauci baya hana talaka mafarki amma yana hana masa bacci?
Shi talauci ya yado ne a gurin mai imani da hankali. In aka yi haƙuri ya zai huce ko garin duniya na wani ne masu tara kuɗin tsira suka yi daga masifu, duk wanda ka ganshi a duniya da irin damuwarsa. Allah bai bar kowa ya huta ba. In mulki kake nema an ka samu mulkin ma ba hutawa za ka yi ba. In kuɗin kake nema an ka tara su ma ba hutawa za ka yi ba. Masu haƙuri su suka huta da wannan duniya. Mahaƙurci mawadaci in ji Allah.
To amma wani ya ce ba ku haƙuri a wannan gwamnatin tun daga shi yanzu an waye gari kadarori 48 na tsohon minista Malami kun ƙwace masa.
To ba raba da masifa ba, shi wannan kadarorin guda 48 a ciki ba na miliyan 500, ba na miliyan 500 a ciki. Wannan masifa aka raba shi da ita ai, kuma da saura ma wai mutum ɗaya ne ya ɗebe wannan kuma a matsayinsa na masanin shari'a. Ai shi malama arewa ya bai kunya, malama ai ya bai keba kunya, malami ya bai Hausa Fulani kunya. Abin da aka tabbatar nan ake karɓa a gurinsa mun ji kunya gaba ɗayan mu ai. Ai yanzu in ka je Lagos ma ya dinga cewa da kai malama haka suke cewa. Kaga wannan abin kunya ne da ya faru wanda muna roƙon Allah kada Allah ya maimaita mana irin wannan. Me zai da wannan kuɗi? Me zai yi da su? Ina za a yi da su? Ana zuwa lahira da kuɗi ne, Kabiru? Kullum mutane
Alhaji Garba, ina ruwanka inda mutum ya tara abinsa?
To ni ma ban ce da ruwana ba, to kuma ina ruwanka kai da aka karɓe, ina ruwanka da mutane suka zo suka tabbatar da laifin nan, shi aka zo aka binkita aka gano, ai ba zancen ma a ce ai masa barka, a ce an raba shi da kaya. Tunda kaya ne.
Ba sai an ce shari'a kalala da kalalata ce?
To Allah ka raba mu da kalala da kalalatu. To amma dai mu abin da muka gani shi muke tabbatar da shi. Wannan abu da shi malamai wallahi mun ji kunya. Allah ka shirya mana zukatanmu da mu da yayanmu.
Labarin Baba Ganduje Khadimul Islam wal Muslimina.
Dattijan arziki.
Aka ce tun lokacin Sardauna murgayi babu mutumin da yake yi wa addinin musulunci hidima irin Baba Ganduje, in ji ƙwararren shehin malami Malam Lawan na Triumph.
Ai kaga mu da muke magana akan Ganduje a matsayin mu na yan siyasa kuma yan gidan Ganduje, gani ake kawai zuga Ganduje muke saboda muna ƙauna Ganduje. To yanzu shi wannan malami da ya fito ya fahim baki a Najeriya ya gaya duk duniya, ai ba ƙarya yayi ba. Wane ne kamar Sardaunan in ba Ganduje ba? Wane yake ɗaukar kuɗinsa ya je ya gina masallatai da makarantu har wajen Najeriya yana tafiya? Wane ne yake ƙoƙarin tubar da maguza ko da wanne lokaci? Ko a satin da ya wuce ɗin nan, mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya tubar da wata baiwa Allah shahararriya, kuma ta karɓi musulunci har ta ja wasu. Aikin Ganduje kenan yi wa musulunci hidima.
Wani ya ce a tambaye ka.
To tambaye ni.
Yanzu ya fara ko sai da ya tsufa kabar ya fara masa sigina?
Ai tun yana ɗan shekara 18 yake wa musulunci hidima Ganduje, tun yana ɗan 18 bai zauna ba. Ai abin a jininsa yake kuma gado ya yi. Alkhairi ko ana gadon sa, tsiya ma ana gadon ta. To shi Ganduje alkhairi ya gada kuma ya gaji wa musulunci hidima. Dole ma Turayen ya faɗi wannan, bayan Turayen ma wasu za su faɗa. Malaman nan ai daga gansu yawancin su sun san gaskiya. Ai ko kwanaki an karrama shi, an je an masa wani rawani na girmamawa. To yanzu wannan malamai da suke ta hidima suke taya Ganduje, ba gani suka yi ne a musulunci hidima ba suka zo su ma su taya shi? Malam Turayen muna godiya. Malam
To wannan ganin magarza ya karama hukumar Bacci.
To mu je garin Bichi, garin
Jamilu Maka yau ma ya turo sako na wani titi da aka kaddamar.
To.
Amma ina kallon akwai buƙatar mu sa kalamansa kai tsaye.
To a sa su, a sa ya fara.
Mai girma memba ya kaddamar da aikin babban titi da zai zagaye cikin garin Badime ya kewaye ta, kuma ya haɗar da daga cikin garin Badime za ka tafi kamar titin Tsaure, daga cikin garin Badime za ka ka tafi titin Kyauta, daga cikin garin Badime za ka ka tafi kan titin Sai. Wannan titi an kaddamar da aiki bisa jagorancin shugabanmu, shugaban ma'aikata SLA Samuel Sai, kuma an zo ga dukkanin al'umma sun fito, mata da matasa da samari suna murna suna shewa saboda wannan aiki sun fi shekara 40 suna neman sa, sai Allah ya kawo shi. Yanda ya mai da cikin garin Saye abin birni, ya mai da cikin garin Ɗan Zabo birni, kyauta da titina, ita ma wannan aikin in Allah da Badime nan da 'yan watanni ko kwanaki za ta kwasin garin birni. Kuma a wannan titi akwai magudanan ruwa, akwai wasu gadoji, duk inda kwasa a gada za a bulla a gada, sannan kuma duk inda gidan mutum yake za a masa lab na shiga cikin gida ko garejin mota. In kuma an gama wannan aikin Allah yadda akwai fitilu masu hasken rana za a kewaye cikin garin Badime da su domin samun security, ƙawata gari da inganta gari kamar yadda ya saba yi.
Ni na gode Allah da Allah ya sa wannan bayan Allah suke jam'iyyar APC. Mun gode Allah. Mun gode Allah. Ba su yi mana baya abun kunya ba. Yanzu wannan aiki dan Allah gashi nan. Dan Allah dan majalisar wakilai ne yake wannan, ba gwamna ba. Dan majalisar wakilai. Ba fa gwamna bane Kabiru, ba fa shugaban kasa bane, ba fa sanata bane.
Ai ba ka san abun mamaki na baba.
Ban sani ba Kabiru, sai ka
Ai jiya Kwankwaso ya haike wannan dan majalisa, ya yi maganganu a kansa.
To yayi ya ai tsaikonsa ya kai kenan. Ai an kaga ana yawa mace kitso gahinta da ya cika ko Kabiru. Idan kaga Kwankwaso yana kai wa ɗan siyasa duka, ai ya fi ƙarfin zancen banza, ya isa kenan. Kwankwaso ƙarami ne ba komai, ya soke shi shine da abun kunya. Kuma yanzu kowa iya bar ya ganshi sai ya gashe shi. Kuma inda hali ma ya ce kawo akawun, ina ruwansa shi.
A kana nufin yanzu suka da iya faɗa sai ya ce da Kwankwaso kawo akawun?
Sai kai su suna ƙoshi ne, shi kuma yaron nan aikinsa in dararo, ibada ruwa ya bada tuwo, in fura ta samu ya mika mutane ce kuɗi ba gata nan. Allah ya masa baiwa. Shi so yake tara Kabiru, ka ji ka do Allah. Waɗannan shugabanni ba sai ana kai musu ziyara ba. Yanzu ma ina jin kwana biyu bai gaba da shi a iya ba yake wannan magana. Ka raba da shi zai iya gaba ne, girma ne. Daman ka girma ba nan ake sanin waye kai ba kana yaro, Kabiru. Lokacin da ka to kana sha'aninka kana yaro, duk abin da kai ba za a gane ba sai ka tsufa. To abin da kai kana yaro sai ya dawo kuma kai ta aikatawa. Ban shi ya zage shi, ƙyale shi, girma ne.
Aikinsa ne. Ba ruwanmu da irin wannan jita-jita. Mun gode, Abba Kabiru Bichi.
Wato da alama dai ruwa ya ƙare ɗan kada.
Da alama kenan, ba sai make maken jela ba, gari ga ruwa ana ta kama kaman yadda za a yi. Ai da wani an tarasa ruwa mutane take bi ta ci za Kabiru.
Ai ko 'yan Bichi sun yi raddi, sun ce idan yana cin ƙasa bana ya ci ta shuri.
Ba komai, ranar ƙuri'a ma za su hukunta shi, ai ya san ba garinsa ba ne. Ai na je yana kalaman, ƙyale shi da su. Suna na 'yan Bichi 'yan halar ne, ai sun san halarci ai ko.
Olórí aláàánú, aṣíwájú.